Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Baba.
Na'am.
Ka fito baka ba da komai ba, kuma an kusa shan ruwa ba a ɗora komai ba.
Eh? La ilaha illallah. Lallaɓowa fa ne na fita don kar ku ganni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo na annabi, Allah ka tallafi bayan ka dan Muhammadu Rasulullah. Subhanallah. To ko duk lallaɓe lallaɓen da ne in fito daga gidan nan, je ki ce mata gani nan, Allah zai rufe asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a, wannan rayuwa, wannan rayuwa, Allah kai mana magani. Gahi kuma masu kuɗin gabaki ɗaya ba wanda zai dubi bayan sai dan rage muku wani raɗaɗi. Kowa ya ja ƙofa ya rufe, ga lokacin da za a zamanto an ɗan samu wani sauƙi. Saboda Allah da Annabi, wannan lokaci ne da za a samu lada fa. Lokaci ne fa da za a samu lada fa. Rana zafi inuwa ƙuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kasuwanni an daɗa kuɗi na abinci, abinda kake siyan sa ₦5 ya koma 15. Sigan nan, ɗan sigan nan, sigan nan da zaka ɗan sa ka ji zaƙi, kuma da ana ta mana gargaɗi ma a daina shan sigar, amma ɗan sigan nan da zaka ɗan sa ka ɗan ji zaƙi a kunun ka in ka sha ruwa, shi ma sun ƙara masa kuɗi. Siga ya zama hedi a bakin masu hali. Masu kuɗi kuma to mu dai ba dai mu sani ba, amma dai har yanzu akwai na Allah, amma har yanzu ba mu gansu ba. Har yanzu ba mu gansu ba. Ya kamata a riƙa taimaka a bayi. Ni yanzu ga nan ko ɗora ba ai ba, ko ɗora ba ai ba. Kai, wannan masifa da yawa take, ka kai azumi kana ba azumin kake fargaba ba, fargabar menene za ka yi sahur da shi. Allah ka kawo ɗaukinka, Allah ka kawo bakatatan. Ya Allah, dan girman ka, dan salatinka, Allah ka kawo wani mai zuciyar imani iyo bakatatan, iyo bakatatan. Zo ki wuce, zo ki wuce. Gora ne? Da na biyar?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Yawwa. Sannan ku.
Yawwa.
Barka dai.
Barka da yamma. Wajen ga ka turo mu.
A'a, ba nan ba ne, gidan Alhaji Musubahu ne, nan ba.
Nan ne dai, nan ne dai.
Ne ka turo mu.
Daga ina?
Ba kai ɗan auta ba?
Eh, ni ne. Ni ne ɗan auta, autaras. Eh, ni ne.
To maman ka ce ta turo mu.
To wace? Wace maman na?
Hajiya Hafsat giwar ɗan madamin Daura.
Hajiya Hafsa? Giwar ɗan madamin Daura?
To shi ta ce mu kawo ma. Siga ma tana nan tahowa, sannan akwai kuɗin cefane na musamman da kowa ake ba shi. Kai ma Allah ji za a kawo.
Su ma duk ana nan kawo.
La ilaha illallah, Musa Haro kenan. Ya damo min arziki. Wallahi ya damo min arziki. Ai wannan arziki kai ne ya. La ilaha illallah, jimina kenan. Jimina kenan, la ilaha illallah. Na san jerina zaki kenan. Turken jaki, kaga arziki, kaga tsiya. Dan madamin Daura.
Gaskiya ne.
Eh, ya ga mada masa a jaka a nesa, to kowa ya jaka kurkusa, to wallahi tallahi a tambayi fuskarsa ko bayansa. Abinda nake so da ku, ni babu abinda zan ce sai dai in ce alhamdulillah, kuma na gode wa Allah. Allah ya saka wannan bawa naka da alkhairi.
Amin.
Muka tashi aka dungu sakuwa inda ba a raba.
Na gode.
Ta ce to kar a manta da kai. Muka zagayo ta haka muka ci ta bari mu kama ta.
Na ji daɗi ba ƙaramin jin daɗi ba na wannan al'amari, kuma haka ake so idan mutum yana cikin wani masifa, ga wani bakatatan ba tare da yayi tunani ba, ni gaba na kamar haukace. Wayo Allah Hafsa, wayo Allah anta Hafsa, wayo gimbiya Hafsa. Dama ai su inda mutunci ne da kyauta to ba daga nan ba, saboda fa tsabar kyautar su fa, saboda tsabar kyautar su. Idan ka shiga gidan irin da safe, ka shiga gidan lokacin ai na yi aiki a gidan, in kana share-share a gidan kana ɗeba fulawoyi, To sai dai ka ji mun sharinsu ina cewa a taimaka wa al'umma, a taimaka musu, a tallafa musu. Haka suke yi, ai mutanen kirki ne. A'a, ba za a san.
Ba sai kai komai ba.
Sana Allah. Na gode. Wayo Hajiya Hafsa, yi wa ɗan madamin daura. Wayo Allah ɗan madamin daura, wayo Allah ɗan madamin daura, Allah ya saka ma da alheri. Allah sarki Hajiya Hafsa, mamanmu, uwanmu, ai tana sanar da ni, tana sanar da ni ɗan madamin daura, ai kuna sanar da ni kamar kun sani. To wannan irin wannan kyautar ita ce wanda zaka ga an buɗe maka ƙofofin gidan aljanna. Mutum bai san da abu ba, kawai ga kwatsam. Ka duba da ka gani, yanzu na gama addu'o'i cewa ga yara ba komai, za ku ga abin mamaki. Yanzu za a ga abin mamaki a gidan nan. Za a ga abin mamaki a gidan yanzu za a ga abin mamaki. Duk da dai yunwa nake ji ba za ta ɗagu ba, amma sai kin ɗagu shinkafa. Duk da dai yunwa nake ji ba za ta ɗagu ba, sai kin ɗagu. What?
Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.